Bismillahirrahmanirrahim. Sai da ke kashi na uku. Cikin mintuna 10 sai ga su a gidan gonar, tamkar bebi haka Sagir ya ɗauko Wahida da bata san inda kanta yake ba har yanzu, ya shige da ita cikin gidan. Hakanan suka yi ta keta mata haddi, ta yi matuƙar shan wahala sosai a hannunsu, don ba da wasa suka yi mata ba. Ba su bar ta ba har sai da suka ga numfashinta ya soma daina fita a gangar jikinta. Suka shiga ɗaukar ta hotuna kala-kala a cikin yanayi mara kyau da ban tausayi da take ciki. Can misalin ƙarfe 10:30 na dare, lokacin gari ya yi baƙi ƙirin sanadiyar hadarin da ke shirin tasowa, suka kai ta can garin Ambursa, daidai inda suka ga ya ɗauko ta, suka jefar da ita, sannan suka bar wajen. Dan dama a gaban su ɗazu komai ya faru tsakanin Ra'is da yarinyar lokacin sun fito wajen tasin da ake yi, jin an ce zai je wajen saboda ko kaɗan ba sa shiri da shi. Shine fa sai suka bi bayansa, ganin ya sa ta a cikin motarsa don cimma burinsu da ɗaukar fansa a kansa, cike da tunanin zai yi mata wani abin ne, sai gashi sun ga bai yi mata komai ba. Duk da haka ba haka suka so ba kuwa. Sun yi nasarar ɗaukar hotunansu da ita lokacin da ya riƙo wuyanta, da sadda ta faɗo masa a jiki, da kuma lokacin da ya jifa da ita sanadiyar aman da ta kwararo masa a jiki, ba tare da ya san sun yi hakan ba kuwa. Hasali ma ɓacin ran da take ciki lokacin bai lura da su ba ne ba, shi yasa bai kula da su ba ma a bayansa. Daidai lokacin da suka ajiye ta, Habula ne mai shago ya tashi daga sana'arsa yana ƙoƙarin kulle shagon, ai kuwa ya hango su, kasancewar bai ga fuskokinsu ba yasa ba zai iya tantance ko su waye ba, amma 100% zuciyarsa ta gama amincewa da cewa Ra'is ne shi da abokinsa, saboda shi ne ya ɗauke ta a gaban idonsa ɗazun nan. Haka kuma bai lura da ba motar bace ba saboda duhun da gari ya fara yi. Gefe ya samu ya laɓe har sai da suka bar wajen, sannan ya fito ya bubbuga ma wani mutum da ke da gidansa ke liƙe da shagon nasa, ya sanar da shi abin da yake faruwa, abin da ya faru ɗazu da kuma wanda ya gani a yanzu. Cike da jimami suka nufi inda aka jefar da Wahida bayan sun kunna ƙaramar fitilar da ke hannunsu. Kallo ɗaya suka yi mata suka ɗauke kai saboda halin da suka ganta a ciki. Komawa mutumin ya yi cikin gidansa, ya je ya tado da matansa su biyu, suka zo suka ɗauke ta. Bayan sun lulluɓa mata zani, sun rufe mata jikinta, suka nufi gidan Gwaggo da ita, da tun ɗazun take zaune tana kuka da bawa Allah cike da inda jikarta take. Sai ga ta sun shigo mata da ita tamkar gawa. Ƙoƙarin miƙewa ta yi tana sallallami, Habula mai shago ya yi saurin riƙe ta don gudun lalacewar gyaran da aka yi mata ɗazu na tsagewar ƙashi a cinyarta da ta samu. Banda kuka babu abin da Gwaggo ke yi, tana tsinewa Ra'is tare da la'antarsa shi da mahaifinsa kuwa. Jin zafi da raɗaɗin abubuwan da yaron ke yi yasa ba su hana ta ba har sai da ta yi mai isar ta ta gaji, sannan suka fara bata baki. Taimakon gaggawa matan suka shiga bawa Wahida, ganin numfashinta na kaiwa da komowa alamun tana raye bata mutu ba, dan a zaton ta mutu ne da farko. Randar da ke cikin ɗakin gefen na Gwaggo suka buɗe, suka ɗebo ruwa suka shafa mata a fuska har sau uku, amma bata motsa ba. Sai a karo na huɗu da suka watsa mata ruwan da ƙarfi, sai gashi ta yi wata iriyar ajiyar zuciya. Ta zabura kamar wacce ta farka daga bacci. Cikin tashin hankali tare ta fashe da kuka. Kama ta suka yi suka maida ta kwancen, su ma suna hawaye cike da tausayinta. Alhamdulillah, Habula da mutumin da ke bayansu suka faɗa tare da miƙewa suka fita suna cewa Goggo bari su je su kira nurse Asma'u. Da yake wata yarinya ce ma'aikaciyar asibiti da ba su jima da dawowa nan garin ba, ita da mijinta, wanda yanzu duk mafi yawancin ƙauyen ita ke karɓar wa matansa haihuwa, unguwar zoma ce kenan. Kuma ta san aikinta kuma ta ƙware sosai a cikinsa. Cike da tausayi da mutunta mata 'yan uwanta, musamman waɗanda suka zo mata da matsala, tana matuƙar taimakawa matan ƙauyen sosai. Dan har gidanta tana amsar haihuwa, kuma tana da shagon sai da magunguna a nan bakin ƙofar gidan nata. Haka tana taimakawa wasu da kuɗinta ko ta yi musu aiki kyauta idan ta fahimci ba su da wani hali sosai. A cikin gidanta da ke gaba da su suka nufa, da yake babu 'yar tazara a tsakaninsu, suka faɗa mata abin da ke faruwa ba tare da sun ɓoye mata komai ba. Cikin ɓacin rai ta ringa faɗa, tana harhaɗa kayan aikinta da abubuwan da za ta iya buƙata. Sannan ta ce su tafi, ga ta nan tafi. Shagonta ta shiga ta ɗauko wasu magunguna da sauran abubuwan da take buƙata na kayan aikinta, sannan ta bi bayan su cike da tausayin halin da za ta riski 'yar ƙanƙanuwar yarinya a ciki, wato Wahida. Sallama Sista Asma'u ta yi a bakin ƙofar shiga ɗakin, da yake haka ƙauyen suke kiranta gaba ɗaya. Cikin rashin kuzari da ƙarancin walwala Goggo da matan da ke tare da ita suka amsa haɗe da bata izinin shigowa.
Bayan ta shiga ta nemi waje ta zauna, ta ajiye kayan aikin nata a gefe, tana kallon yadda Wahida ke kuka tamkar numfashinta zai bar jikinta, tamkar kuma ranta zai fita. Sai ta ji wani irin tausayinta da kululun bakin ciki sun taso mata a lokaci ɗaya. Dan ɗauke idanuwanta ta yi akan ta, ta mayar ga su Goggo da ke gaishe ta cikin girmamawa, duk da girmai mata da suka yi kuwa. Ita ma ta amsa cikin yanayin girmamawa, tana ƙoƙarin kauda damuwar da ke kan fuskarta tare da cewa, "Goggo, dan Allah ku dan bani waje na duba ta mana." "To sister," suka faɗa a tare suna ƙoƙarin taimakawa Goggo ta miƙe tsaye. Ganin gyaran da Sister Asma'u ta yi a kafarta, wanda ta shigowarta bata lura da shi ba sai yanzu, ta yi saurin dakatar da su haɗe da cewa su bar ta su ɗan je ta duba ta. Bayan sun fita, ta taso daga wajen da take zaune zuwa inda Wahida ke kwance. Ta janye zanin da aka lulluɓa mata a jiki, rintsa idanuwanta ta yi ganin aika-aikar da suka yi mata, kafin a hankali ta ɗago da kai ta kalli Wahida da numfashinta ke ƙoƙarin sake ɗaukewa saboda azaba. Cikin ƙwarewar aikinta, ba tare da ta ce komai ba, ta shiga duba ta sosai tana ba ta taimako don daidaituwar numfashinta. Duk da kasancewar ta ji ciwo sosai, ta lura ba ta buƙatar a ce sai an yi mata ɗinki, domin wajen zai iya gamewa da kansa, tunda yarinya ce kuma tana da tabbacin in dai ta samu kulawa sosai, cikin ƙanƙanin lokaci wajen zai koma yanda yake. Musamman yanayin da ta ganta, wanda ya tabbatar mata da sai da aka shaƙa mata wani abu sannan aka yi amfani da ita ɗin. Hakan ne ma ya ƙara wahalshe ta sosai. Don haka ta shiga haɗa allurai masu ƙarfi da za su taimaka mata zazzaɓin da ke jikinta ya sauka. Sannan ta nemi idan da akwai ruwan zafi Gwaggo ta bata. Ɗan flask ɗin ruwan zafin su da suke haɗa ti da safe ko sirka ruwan alwala idan an tashi da sanyi da ke can ƙuryar ɗakin, Gwaggo ta nuna mata, tare da ɗan wani ƙyalle mai kyau da ta tambaya. Shi ma Gwaggo ta faɗa mata inda yake, ta shiga gyarawa Wahida jikinta. Tsananin azaba da kukan da Wahida take yi yasa yanzu ta kasa bayyana irin zafin da take ji, balle kukan da take yi ya fita. Sai dai hawaye da ke faman zirara mata daga cikin idanuwanta har ta gama gyara ta sosai. Ta gasa mata jikinta da ruwan zafin, kana ta saka kyallen a ciki tana matsewa, tana gasa mata jikinta. "Sannu Wahida, Allah ka isar miki ya saka miki ga wannan zaluncin da aka yi miki. Ki yi shiru, insha Allahu hawayenki ba za su tafi a banza ba har sai na bi miki haƙƙinki." Ta ƙara zancen ita ma tana goge nata hawayen da suka zubo mata a fuska. Wasu alluran ta sake haɗawa, sannan ta ɗaura mata ruwa, sannan ta ƙara mata da wasu alluran baccin masu ƙarfi don ta samu ta huta sosai. Ai kuwa ba a fi mintuna 5 ba nauyin bacci yayi awon gaba da ita. Ajiyar zuciya Sister Asma'u ta sauke tare da kallon Gwaggo, ta shiga yi mata bayanin duk abin da ya faru ga jikar tata ba tare da ta ɓoye mata komai ba. Nan fa Gwaggo ta sake fashewa da wani sabon kukan, tana mai jin ina ma tun farko bata biye wa Wahida ba, da har ta bi ta da gudun da za ya zama silar rasa ta da kima da kuma mutuncinta. Ina ma a ce ta haƙura da ɗan ƙaramin laifin da ta yi mata, da bata yi gamo da wannan mummunan zaluncin da aka yi mata ba. Haka ta yi ta kuka tana tsinewa Ra'is tare da la'antarsa, da shi da duk wani mai mugun hali irin nasa. Ita dai Sister Asma'u haƙuri ta yi ta bata tare da tabbatar mata da cewa in dai ta amince za ta kai ƙarar wannan abin da Ra'is ya yi ga hukumar kare haƙƙin ɗan adam da kuma saboda ta kare mata haƙƙinta, domin hukuma ce wacce take kare haƙƙin mata da ƙananan yara, domin a bi mata haƙƙinta, saboda wannan abun bai kamata a ce an ƙyale sa ba, dan zai iya sake yunƙurin aikata hakan a nan gaba. Cikin kuka Gwaggo ta ce, "Shikenan sister, duk abin da ya kamata ki yi, mu dai ba mu da kowa sai Allah sai kuma ke idan kin tsaya mana. Amma sam wannan yaro wallahi bai raga mana ba, ya cuce ni, ya cuci rayuwar wannan marainiyar yarinya. Ya yi mata tabo mai girma a zuciya da ba za ta taɓa iya manta da shi ba har ta mutu kuwa." "Haka ne Gwaggo, ki yi haƙuri, yanzu mu bar komai sai zuwa gobe idan Allah ya kai ranmu. Kin ga yanzu dare ne yake ƙara yi. Ga yara na baro daga su sai 'yar aiki, a yi haƙuri. A yi kuma ƙoƙari gobe a dafa mata ruwan zafi masu yawa, idan ta farka sai a sa ta ta zauna a ciki kafin na zo." "To sister, insha Allahu za a yi hakan. Ni dai fata na ta farka lafiya, don ina tsoron wannan abin da kika ce zai shaƙa mata kada ya yi mata illa." "Kar ki damu, insha Allah babu abin da zai faru, ke dai kawai ki kula da ita sosai kafin na zo." "To shikenan, nagode sosai, Allah ya yi albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya." "Amin," Goggo ta faɗa tana har haɗa kayanta cikin ɗan akwatin da ta zo da shi. Daidai lokacin Habule ya yi sallama bakin ƙofar shigowa cikin gidan, don so yake ya wuce gida saboda ruwan sama da ya fara sauka.
Sai da sista ta ƙara gyarawa Wahida jikinta, ta lulluɓe ta da kyau, sannan ta amsa tana kallon Habule da ke tsaye ya leƙo yana tambayar ta ya mai jiki. Alhamdulillahi Malam Habule, da sauƙi insha Allah, ta samu ma ta yi bacci, don haka ni zan wuce sai da safe. To Sista Asma'u, mun gode, ni ma wucewar nake so na yi, shi yasa na shigo na ji nawa za a biya ki kafin na tafi. Ya ƙare maganar yana janyewa daga bakin ƙofar da take ƙoƙarin fitowa don ta samu hanyar wucewa. Haba Abule, ai ɗa na kowa ne, ka bar zancen biya na. Ku da kuka taimaka kuka je kuka kira ni, waye biya ku? Allah zai biya mu. To shikenan, kaga sai ya biya mu a tare ai ko? Mu dai fatan mu Allah ya bata lafiya. Ina fatan da na isko ina matan da na iske a nan, ko duk sun wuce ne? Ta faɗa tana dudduba ɗan ƙaramin tsakar gidan da ta kunna fitilar wayarta tana dubawa. Ai sun wuce tun ɗazu, da wani abin ne a kira su? I gaskiya ya kamata a ce an samu wanda zai kwana tare da ita, tunda kaga dukkaninsu ba lafiya ce da su ba. Duk da ita Wahida bana zaton farkawar ta nan kusa ma, dan allurar baccin da na yi mata mai ƙarfi ce sosai, saboda ta samu ta huta sosai. Ito ai ba damuwa, tunda Malam Shehu mijin nasu na nan waje, shi ma yana jiran fitowar taki dan ya ji a jikin yarinyar ya shige. Dare yana ƙara yi. Idan wani abin ne za a iya sanar masa, na san insha Allahu ba zai gagara ba. To shikenan, mu je sai na gansa na yi masa bayani. A ƙofar gida suka same sa yana faman korar wani kare da ya addabe su da haushi. Yayi saurin ƙarasowa wajen nata yana tambayar to yaya mai jikin? Ta bashi amsa da cewa da sauƙi, amma in son samu ne ana buƙatar wanda zai kwana tare da ita, tunda dukkanin su kaga ba lafiya suke da su ba daga ita har gwangwan. Dan jim yayi kaɗan kafin yayi ajiyar zuciya ya sanar mata da babu damuwa, insha Allah zai turo ɗaya daga cikin matansa ta kwana tare da su. Fata dai Allah ya bata lafiya. Duk suka amsa da amin. Sosai ta ji daɗin yadda Habula da Malam Shehu suka shiga cikin lamarin waɗannan bayan Allah, duk da babu wani zumunci tsakanin su in ba na haƙƙin zamantakewa ba, wanda a halin yanzu hakan yayi ƙaranci a cikin al'umma. Sista Asma'u ta bar ƙofar gidan, sannan kuma matar maƙocinsu ita ce ta shiga gidan saboda ta taya Wahida kwana, saboda ta kula da ruwan da aka saka mata ko da a ce zai ƙare. Sannan kuma Sista Asma'u ta gaya mata idan sun ƙare ɗin ga yanda za ta yi mata, sannan suka yi sallama da su, ta yi musu sai da safe, ita ma ta wuce gidanta. A ɓangaren Ra'is kuwa yana barin wajen bai zame ko ina ba sai wata mashaya da ake kira Ba Palace, inda sau tari can yake zuwa su haɗu da manya-manyan abokanan tantirancinsa in yana cikin yanayin damuwa, waɗanda su ma 'ya'yan manya ne masu kuɗi da aljihunsu ke cike da 'ya'yan banki. A cewarsa yakan samu nutsuwa a wajen fiye da a ko'ina, don duk abin da mutum ke so a wajen zai samu, kama daga 'yan mata, giya da kayan maye kala-kala da na shaye-shaye da ke saka mutum jinsa a saman gajimare yana yawo. Fakin yayi a daidai bakin ƙofar wajen tare da ɗaukar wayarsa da tun ɗazun take ƙara da rurin neman taimako, amma yayi biris da ita. Miss call ya gani fiye da sau 15, kuma duka na SK ne, sai na mahaifiyarsa ƙwaya biyu. Rage ƙarar sautin da ke tashi a cikin motar tasa yayi, haɗe da fara kiran lambar mahaifiyar tasa. Bugu ɗaya a na biyu ta ɗaga ta ce, shi ya fara magana, "Hello mommy," cikin wata iriyar kasalalliyar murya da girmamawa. A ta can ɗaya ɓangaren kuwa ta amsa masa da "Hello Ra'is, kana ina ne? Na aika ɗakin ka a kira ka, an yi sallah amma aka ce mun a rufe." Shafa sumar kansa yayi da ta yi wani irin tozo haɗe da rintsa idanuwansa yana tunano fuskar yarinyar da bai jima da rabuwa da ita ba. Gaba ɗaya tun da ya baro wajen yake jin jikinsa ya mutu, ga wani irin tunaninta da abubuwan da ta yi masa da suka ringa addabar zuciyarsa har ya iso wajen. Nan tsaki ya saki saboda takaicin rashin dalilin da yasa hakan ke faruwa da shi. Shin wai me hakan ke nufi ne? Ya ci gaba da tambayar kansa ba tare da ya tuna wayar da ke makale a kunnuwansa ba. Har sai da ya ji muryar mahaifiyar tasa ta cikin wayar tana faɗin, "Ra'is, lafiya kuwa ko dai baka ji na ne? Tsakin me na ji kana yi kuma nake tambayar ka kayi min shiru. Me yake faruwa da kai ne?" Cikin rashin kuzari ya ce, "Babu komai momi. Na je Ambursa ne amma yanzu zan dawo." "Me kake yi a can kenan Ra'is? Ka san ban fiye son kana shiga wuraren nan ba tunda baka da hankali. Har kar ka je ka ballo mana wata matsalar fa. Na baka mintuna 5, ko ma me ya kai ka kai maza maza ka baro wajen. Tunda ba ji kake yi ba na sani ai. Ka ji abin da na gaya maka ko?" "Imomi na ji," ya faɗa haɗe da ƙoƙarin kashe wayar. Ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, "Sallah fa, ina fatar kun yi."
Kai da duk waɗanda kake kaje wajen nasu. Jin yayi shiru yasa ta shiga yin sallallami tana faɗin, yanzu ƙarfe nawa Ra'is? 5 fa har da rabi, a ce bawa bai yi sallar la'asar ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me kake son zamar mun ne, Ra'is? Damuwa ko ciwon zuciya? Anya ka san irin fitintinin da ke riskar rayuwar wanda baya sallah ko kiyaye ta akan lokaci kuwa? Ka san masifin da ke da baibaye da mutum a rayuwarsa tun a duniya kafin ya je lahira idan yana wasa da sallah? Shikenan, kai ka koma min tamkar yaro, in dai ban yi ƙoƙarin saka ka yin sallah akan lokaci ba to ba za ka yi ba. Ra'is, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah Ra'is, domin idan ni bana ganin ka to shi yana ganin ka. Ubangiji Allah ya shirye ka, ya raba ka da wannan mugun hali da bakar ɗabi'ar tun kafin su jawo maka wahala duniyarka da lahirarka. Daman na san ɗazun kawai ƙarya ce kai min saboda baka son ɓacin raina, amma ba za ka sauya wannan mugun halin naka ba. Tana kaiwa nan ta kashe wayar tata ba tare da ta jira ta saurari abin da zai ce ba, cike da jin haushin kansa da rashin sanin me ke damunsa ya kifa kansa a siyarin motar. Dan shi har ga Allah ya ma manta da akwai sallar da ake yin ta. Ya ma manta da akwai sallar da ake yin ta da la'asar a daidai wannan lokacin. Yana a haka kiran SK ya sake shigowa wayar tasa. Kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga tare da aza wayar a kunnen sai yana sauraron SK da ke faman bashi haƙuri da yi masa magiya akan ya maido yarinyar mutane. Tsaki yayi haɗe da cewa, banza, ka zo ka same ni a Ba Palace, ina jiran ka. Yana gama faɗar hakan ya kashe wayarsa haɗe da cillata a seat ɗin gefensa yana furzar da wani iska a bakinsa kafin ya sa hannu ya buɗe gaban motar tasa ya fiddo kafin ya sa hannu ya buɗe motar tasa ya fito yana sake tsuke fuskarsa. Rufe motar yayi tare da jinginuwa a jikin motar yana kallon yadda manyan 'yan mata da samari ke maƙalƙale da junansu suna iskanci da shige da ficensu san ransu. Yayi wani ɗan gajeren tsaki da ke nuna jin haushin hakan haɗe da ɗauke fuskarsa gefe, dan duk iskancinsa iyakarsa shaye-shaye da ƙwayoyi, amma sam baya son harka da mata balle har ya kasance tare da su da sunan wani abin. Idan ka gansa a wajen to casu da shaye-shayensa ya kawo sa. Zai zauna a yi duk wani harkar tattiranci da iskanci, amma ana zuwa gun mu'amala da mata zaka neme sa ka rasa, kuma hakan ke sa yake wulaƙanta 'yan matan da ke bibiyar sa san ransa, musamman waɗanda ya fahimci ba su fiye son kama kansu ba. A gaban kowa yake yaƙuna su da kuma dizga su ba tare da ya damu da zaman yarinyar 'yar masu kuɗi ba ko kuma 'yar wani mai faɗa aji. Bai fi minti 5 da fitowa ba yana jiran ganin ta inda SK zai bullo, wata dalleliyar mota ta yi fakin a kusa da shi. Kasancewar ya san wace ce ke ciki da irin nacin da take yi masa, ya sa ya fara ƙoƙarin buɗe tasa motar ya shige don kar ta dame sa ma. Muryar SK ya ji da ke ƙoƙarin fitowa ta cikin motar yana faɗin, ya haka Ra'is, baka ga James ba ne hala? Ita ta rago min hanya fa, dan ni har na koma gida ma. So ina fitowa sai ga ta ta zo neman ka. Wai bata gama a wajen casin nan ba, shine ta zo mu je mu, tunda dama wajen ka ne yau. Ya karasa maganar yana nuna masa motar da ya fito a ciki. Hararsa Ra'is yayi kafin ya ce, to uban yan magana na ganta, sai aka yi me kuma? Har zai yi magana ya katse sa haɗe da cewa, kaga ka zagaya mu tafi idan zaka, idan kuma surutu zaka tsaya yi sai na tafi abuna. Banza su da kawai. Ya buɗe gaban motar shi zai shiga. James da ke can cikin tata motar tana ƙare masa kallo. Ta yi saurin fitowa haɗe da cewa, haba Ra'is, dan kai kaɗai fa na zo wajen nan, bai kamata a ce ka yi banza da ni har haka ba. Tun ɗazu nake neman ka, ba inda ban je ba saboda yanda zuciyata ta azalzane da begen son na ganka. Shine kuma zaka watsa min ƙasa a idanuwa na? Fasa shiga cikin motar tasa Ra'is yayi haɗe da juyowa yana kallon ta, sai kuma ya taɓa baki ganin yadda take wani yamutsa tana wani fari da idanuwa tana murmushi. Murmushin shi ma yayi na gefen baki da cewa, ina jin ki, sai kuma me? Ko shikenan kin gama zan iya tafiya ta. Rufe mumfur motar tata ta yi haɗe da zagayowa ta inda yake tsaye a jikin motarsa ita ma ta jingina. Sannan ta fara magana, ba wannan maganar na yi tsammanin fitowar ta a bakin ka ba Ra'is. Ya kamata ka fahimci irin sin da nake maka da yanda na damu da kai. Wallahi Ra'is, tunaninka kaɗai zai iya sanin na mutu. Dan Allah ka ji tausayina, ka dubi lamarina da tarin ɗimbin ƙaunar da nake yi maka mana. Allah ko Jamsi ya faɗa cike da shiƙiyanci yana zaro idanuwa haɗe da yin dariya ƙasa-ƙasa. Ba tare da ta damu ba ta ce, sosai Ra'is, zaka fahimci haka nan. Hakan ne da tabbatar da hakan idan ka kalli cikin idanuwa na. Za kuma ka gaskata gaskiya ta ne kawai idan ka bani damar shiga rayuwarka yadda nake buƙata.
Ina son ka sosai Ra'is, fiye da tsammanin ka. Soyayyar da sai da kai ne kaɗai zan iya rayuwa. Dan jan iska yayi cikin hancinsa yana ɗan shafarsa da yatsa kafin ya ɗago kai ya kalle ta haɗe da cewa, ni kuma kin ga inda sai da ke zan rayu, to na fi so na ƙarasa rayu na rasa rayuwar tawa gaba ɗaya ma. Me yasa ba za ki fahimta ba? Na faɗa miki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Da ki fita a sabgata ki bar ni in huta, amma kin ƙi. To bari in faɗa miki. Kin san ni, kin san ko waye ni da abin da zan iya aikatawa idan aka fiye shige min hanci. Wallahi Jamsu, ina raga miki ne kawai saboda tarayyar da ke tsakanin mahaifinki da mahaifina. Ba don haka ba da tuni na yi maganin wannan nacin da bibiyar da kike yi min. Sai ka ce jela, haba ke ba za ki yi zuciya ki bar ni ba tunda bana buƙatar ki? Ta ya zan iya hakan Ra'is bayan ni ina buƙatar ka fiye da komai a cikin duniyar nan? To idan haka ne tabbas zan shuka miki rashin mutuncin da ke da kanki zaki fahimci kuskuren ki. Bana son ki Jamila ko kaɗan, domin ba kya cikin irin matan da nake tsarawa kaina rayuwa da su. Kyanki, haɗuwarki, wayewarki duka ba za su kai matakan da za su iya mallakata ba. Don haka ki kiyaye ni, wannan shine gargaɗi na da ke na ƙarshe na gaya miki. Yana kaiwa ƙarshe ya juya ya shige cikin motarsa. Har zai rufe motar tasa, Jamsu da tuni hawaye suka jiƙa mata fuska saboda ɗacin maganganun da ya yi mata. Ta yi saurin riƙewa haɗe da cewa, kada ka yi min haka don Allah Ra'is, ba fa ni na ɗora wa kaina son ka ba Ra'is. Daga Allah ne, don Allah ka ji tausayina ko da kaɗan ne. Ka so ni kuma ka bani damar raɓar rayuwarka don wanzuwar tawa rayuwar. Ta ƙare maganar haɗe da duƙewa a gabansa har lokacin tana riƙe da murfin motar. Cikin halin rashin ko in kula ya ja motar zai rufe, ta riƙe sosai, ai kuwa ya sa hannu ya ture ta da ƙarfi ta faɗi ƙasa. A kwance ya rufe motarsa yana jan tsaki. Baki ga komai ba, in dai Ra'is ne, nan gaba za ya iya yi miki fiye da hakan ma. SK da ke can gefe riƙe da motar ya faɗa a ransa shi ma. Muryarsa cikin ɓacin rai yake faɗin, kai kuma in zaka shiga mota ka shiga muje, idan kuma baka tashi tafiyar ba zaka iya rufo min motata. Ni na wuce. Kallo ya bisa da shi dan ya rasa me yake nema ga mace wanda Jamilar har gidan wadda Jamila yar gidan sanata bata da shi. Kama daga kyan diri, kuɗi, asali, ƙwarisa da iya kwalliya, haka ma kyan jiki da fuska, tana da shiga mutane duk da tana ɗan haɗawa da shafe-shafe. Jin Ra'is na ƙoƙarin tada motar ya sa saurin shiga yana kallon sa. Ya ja motar suka bar wajen, suka bar ta nan inda take kwance tana kuka, sai da ta yi mai isarsa sannan ta miƙe. Ba tare da ta damu da mutanen da suke kallon ta ba, ta shige motar ta ita ma ta ja ta bar wajen. Masu saurare, a nan za mu dakata.